أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Umarninmu bai zama ba illa wahidatan, face abu ɗaya tak, kalamhin kamar walƙatawa ne, bil basari, da ƙiftawar ido an yi an gama. Komai muka so kawai an yi shi an gama, kamar ƙiftawar ido ne, kuma komai yawan abu kamar ɗaya ne tak.
الله أكبر.
Kunne kawai fa ya kunu. Haka lamarinmu yake, inji Allah.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Hakika mu mun halakar da wa shugabannin naku da suka ainihin sa ku kan wannan hanya, fa hal min mudakkir, shin yalla daga cikin ku akwai mai wa'azantuwa?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Komai da komai kuma suka aikata shi a rayuwarsu ta duniya, su kufaru makata, kai da kowa da kowa ma an tabbatar an ajiye shi fi zubur, cikin wato littattafansu. A ranar lahira kowa zai ga abin da ya yi.
وكل صغير وكبير مستطر.
Dukkanin abin aikatawa nasu, kankani ko babba, abin siɗarantarwa ne a cikin wannan littafi.
إن المتقين في جنات ونهر.
Nahar. Hakika masu jin tsoron Allah su ko a wannan rana alkiyama sun tabbata cikin aljannatun Ubangiji, wadda har da kuma ƙoramai na ni'imomi. Allah ka samu ne.
آمين. في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Halin kasancewarsu suna zazzaune a mazauni na gaskiya wajen zaman Allah, inda malikin nan ga mai mulki Allah, muqtadirin kuma mai iko.
سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Rahmani. Wannan sura an ambace ta Suratul Rahmani saboda maganar da asalin dalilin saukarta, manzala ne yake cewa ku dinga kiran Allah, ku dinga ambatan Allah, ku dinga sujada ga Rahmanu. Ya ibadallahi fasjudu li rabbina Rahman, fasjudu li rabbina Rahman wa abudur Rahman. Manzala yana wa'azi yana faɗin haka, sai ku fara makacaca suka a'a, wannan wani irin lamari ne? Jiya can yana cewa wani Allah Allah, yau kuma Rahmanu. To wai Rahmanu wanne ne Rahmanu ne? Shi Rahman ba su gane Rahmanu ma Allah ba ne. Ka san kafiri. Sai ca suka ko Rahmanul Yamama ne, akwai wani boka shi kuma a can Yamama yake. Shi boka ne mai gumaka, har bauta masa ake, duk wani buƙata can suke tafiya. Sai suka ce ko kuwa Muhammad yana tare da shi ne, ko Rahmanin Yamama ne? A'a, Rahmanu na Allah annabi yake nufi. To shine dai akan sababin wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan sura. Ana ce mata Suratul Rahmani, ana ce mata Arusu Qur'ani. Ita manzala ya ambace ta arusul Qur'ani. Har ma hadisi ya inganta, manzala sallallahu alaihi wasallam ana cewa likulli shay'in arus, komai yana da ango. Wa arusul Qur'ani Suratul Rahmani, angon Qur'ani Suratul Rahmani. Sura ce da ta tare ambatan ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi, da kuma irin baye-bayen da Allah ya yi na sammai da ƙasai da alkhairin da ya zubo da su, sannan kuma da tabbatar da maganar tashin alkiyama da kuma ba da sakamako mai kyau ga wanda suka yi imani muminai. Sannan an ambaci aljanna da daɗinta da irin abin da Allah ya tanadar wa bayinsa wanda suka yi imani. Sannan a ciki kuma akwai ambaton wuta da irin azabobin da Allah ya tanada ga kufaru da irin kuma ƙarshensu yadda yake kasancewa. Duka Allah dai ya ambaci abubuwa a cikin wannan sura da yawa, wannan in mun je can za a ji shi kenan, muna sauri.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Bayan Ar-Rahmanu, Ubangiji Allah Rahmanu kenan, mubtadan sura kenan.
الله أكبر.
Shine Allah Rahmanu. In masu cewa ba su gane Rahmanu Rahmanu ba, to Rahmanu kenan.
نعم.
Daga ni'imomin kuma da ya zubo a cikin wannan sura sai ce allamal Qur'an, shine ya sanar da bayi Qur'ani.
نعم.
Ko kuma allama abdahul Qur'an, ya sanar da bawansa Annabi Muhammadu alqur'ani.
Allah.
Tun daga nan ni'ima ta fara, kuma ni'imar sai ta zama duk wanda yake da alaƙa da Ƙur'ani, wannan ni'imar ta same shi. Ko yau ka zo ka fara karatu, ka karanta Fatiha da ƙulhuwallahu ka iya, ka samu rahamar Rahamanu dan ka samu allamar Qur'an. Ya haka to tun daga kan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halakal insana, shine ya halicci mutum kuma Allah shi kadai. Allamahul bayan, ya sanar da kuma mutum da ya halitta yin bayani. Wannan any ne, all, mutum kowane iri ne.